Labaran barka da asuba.
To a labaran za a ji cewar shugaban ƙasa Tinubu ya aiki da saƙon ta'aziyar sa ga al'ummar jihar Kano bisa ibtila'in da wasu masallata suka fuskanta, yayin da adadin waɗanda suka rasu bayan cinna masu wuta ya ƙaru zuwa 17. A karo na biyu, ƙungiyar ƙwadago ta yi fatali da tayin bawa ma'aikatan Najeriya naira 54,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnan jihar Rivers Fubara ya ce sai da ya kwashe tsawon watanni 8 a matsayin gwamna, amma ba shi da ikon ɗaukar wani mataki. Da ƙetare, Amurka shirin ƙaƙaba kotun hukunta manyan laifuka ta duniya takunkumi. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu 14 ga watan Zulƙada shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, zan kasance tare da ku a yanzu. Zuwa yanzu mutane 17 daga cikin 25 da aka cinna wuta a lokacin da suke tsaka da yin sallah a garin Gadan na karamar hukumar Gezawa ne suka riga mu gidan gaskiya, yayin da ragowar guda takwas ke karɓar magani yanzu haka akan gadon asibiti. Jami'in hulɗa da jama'a nan da 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna mai tabbatar da adadin ga manema labarai a jiya, inda ya ce an ƙara samun mutane biyu da suka rasu a lokacin da suke samun kulawa akan gadon asibiti. Ya ce mutane 16 da suka rasu na daga cikin mutane 24 da aka asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, yayin da ɗayan kuma 'yan uwansa suka kai shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce ana alakanta wanda da cewar yawan mutanen da suka game da ibtila'in guda 24 ne, amma a zahirin gaskiya yawan su guda 25 ne, wanda ya hada da mutumin da ya rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta wani ɓangaren kuma, shugaban kasa Bola Tinubu ya aiki da saƙon ta'aziyar sa gwamnati da al'ummar jihar Kano kan ibtila'in cinna masallata wuta da aka fuskanta a nan Kano. Sakon ta'aziyar shugaban ƙasar na ƙunshi ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakinsa Juri Ingila ne, wadda aka yi take da Tinubu na jimamin mutanen da suka game da ibtila'in banka masu wuta a masallaci a nan Kano. Shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da wanda aikata ta'adan, tare da umarta hukumomi su tabbatar an yi bincike na tsanaki da ko gurfanar da wanda ake zargi. Kazalika ya yake da saƙon ta'aziyar sa ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasu, tare da addu'ar samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka jikata. A yanzu haka an fara samun mayar da martani kan matakin da majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauka na yin gyaran fuska da dokar masarautu ta jihar Kano ta shekarar 2019 da kuma wadda aka yi garan bawul ta shekarar 2023. Wani sabon martani da ya fito daga shugaban ƙungiyar 'yan dangwalen Kano Najibu Abdulkadir Salati ya yaba da matakin da majalisar dokokin Kano ta ɗauka, wanda ya ce yin haka zai dawo da tsohuwar masarautar Kano da kuma samar da haɗin kai da ci gaba. Ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa dawo da Muhammadu Sanusi na biyu zai ƙara tabbatar da kamanta adalci da kuma yin aiki da doka.
Muna fatan za a duba a yi abin cikin gaggawa, dawo da martabar masarautar ta jihar Kano saboda ɗaukakarta da buwayarta yadda take da girma, a dawo mana da mai martaba ɗan sarki na 14 Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu akan kargar mulki. Martabar masarautar muke kallo, da kuma mun sa muka ce kowa ma duk wanda yake wani matsayi wanda aka sauke shi ko ya sauka saboda abin da aka yi na rashin jin daɗi, to kowa ya kowa matsayin shi.
Tun a baya ƙungiyar ta gabatar da kokenta gaban zauren majalisar dokokin Kano, inda take neman ta yi gyara kan dokar da ta kafa ƙarin masarautu a Kano, wanda suka hada da Gaya da Rano da Karaye da Bichi, wanda tsohuwar gwamnatin Kano da ta gabata ta samar. To a yanzu dai muna mai jihar Kano, inda shugaban riko na karamar hukumar Karaye Alhaji Wada na Baba ya dakatar da shaidar dukkanin wasu filaye da aka bara karamar hukumar daga shekara 2015 zuwa yanzu. Wata sanarwa da aka yake da ita ga hakimin yankin da kuma babban jami'in tsaro na yankin ta bayyana cewa an dakatar da dukkanin wasu filaye da aka ba wa mutane daga shekara 2015 zuwa yanzu ba tare da bata wani lokaci ba. Matakin da ya shafi burtalai da wurin kiwon shanu ko gonaki da filaye da sauran kadarori da suke mallakin karamar hukumar ne. Sanarwar da jami'in haɗa labaran karamar hukumar Ƙara Haruna Gunduwawa ya fitar ta ce duk wani mai korafi ko wani ikirari kan wannan mataki da aka ɗauka sai ya tuntuɓi kwamitin ba da shawara kan ƙasa da aka kafa.
Daga Kanan dawowar mu garzaya zuwa Abuja, inda karo na biyu gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan suka fatali da sabon tayin naira 54,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta yi masu yayin zaman su na kwamiti da kwamitin tsara mafi ƙarancin albashi na ƙasa da aka yi jiya Talata. Wannan takaddama ta janyo sake ɗage zaman na jiya zuwa yau Laraba sakamakon rashin cimma maslaha tsakanin shugabannin 'yan ƙwadago da kuma wakilan gwamnatin tarayya. Wannan ne karo na uku da ake gaza cimma matsaya tsakanin shugabannin ƙungiyar ƙwadago na NLC da TUC da kuma wakilan gwamnatin tarayya kan ƙayyade sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Ko da makon jiya shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago sun fice daga wajen taron da aka shirya bayan ta da aka yi masu na riƙa bawa ma'aikata naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Hukumar yaƙi da masu yiwuwar tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce jami'an ta jihar Gombe sun cafke wata mata mai suna Janti Emmanuel saboda wulaƙanta darajar naira yayin wani taron biki. A sanar da kakakin hukumar Dele Oyewale ya fitar, ya ce an kawo matar ne ranar Litinin bayan da aka ganta tana watsa takardun kuɗi a wajen bikin. Ya ce matar ta amsa laifin da ake tuhumar ta bayan an nuna mata bidiyo a matsayin shaida, kuma za a gurfanar da ita gaban kotu bayan kammala bincike. Gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya ce ya fara ɗaukar mataki a matsayinsa na gwamna cikin watan Fabrairun bana. Ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da wasu ayyukan titina da aka samar a ƙaramar hukumar Emohua, wanda gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya buɗe. Ya ce ayyukan da ake buɗewa an gabatar da su ne cikin watanni 4 kacal, kuma yin haka shine jagoranci na gari. Ya ce ya san da yanayin da ya sa ya ce an yi ayyukan ne a cikin watanni 4, kuma ya fara yin mulkin jihar daga watan Fabrairun bana. Ya kuma ce yana alfahari da yadda mutanen jihar ke yin farin ciki kenan da irin ayyukan da yake gabatarwa bayan da ya shafe tsawon watanni 8 ba shi da kataɓus a jihar. To nan kuma majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin Victor Oko-Jumbo ta tantance ta da amincewa da sunayen mutane 8 da aka tura mata domin naɗa su kan matsayin kwamishinoni a jihar. Amincewar ta biyo bayan buƙatar da gwamnan jihar Sim Fubara ya aike masu da ita a wani ɓangare na inganta tsarin tafiyar da mulkin gwamnatinsa. Mutanen da za a naɗa kan matsayin sun haɗa da Charles Veke, tsohon shugaban ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa jihar Rivers da Bayelsa, sai Collins Onowo, tsohon shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Obio Akpor, da Solomon Eke, wanda shi ma taɓa riƙe shugabancin ƙaramar hukumar Obio. Tantance sunayen mutanen da aka yi domin naɗa su kan matsayin kwamishinoni shi ne aiki na biyu da majalisar ta gudanar ƙarƙashin Oko Jumbo tun bayan tabbatar da Dagogo Iboroma a matsayin kwamishinan shari'a na jihar da ta yi makon jiya. Tare ɓangaren na siyasa, tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar Labour Akin Osuntokun ya ce ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa Peter Obi zai iya komawa jam'iyyar PDP ne kaɗai idan har za a ba shi tikitin yin takarar shugabancin Najeriya. A kwanan nan ne Atiku Abubakar da yawa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen da ya gabata ya ce idan har jam'iyyar sa ta ga dacewar ba tikitin takara ga shiyar kudu maso gabashin Najeriya ko ta zaɓi Peter Obi a matsayin ɗan takara, a shirye yake ya mara masa baya domin yin tafiyar a tare. Sai da martanin da Mr. Akin ya ce Obi zai iya amsa tayin komawa PDP ne idan har za a bashi tikitin takara. Ƙarfe 6 da mintuna 9 a garin Sitti na ƙaramar hukumar Sumaila, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. To za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Kazalika za ku iya mazartar ma shafin mu na Instagram kenan kan Arewa Radio 93.1. Nan gaba kaɗan za mu leƙa fagen kasuwanci da kuma wasanni har ma da ɓangaren tarihi da mijiyar da take wakana a cikin labaran na Barka da Asuba. Madalla, Barka dawa daga sashen talla. Bara mu garzaya zuwa ƙetare, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai yi aiki tare da 'yan majalisar dokokin ƙasar kan yiwuwar ƙaƙabawa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya takunkumi, yadda lokacin da mai gabatar da ƙara na kotun ke neman sammacin kama su manyan jami'an ƙasar Isra'ila, cikin su har da firaministan ƙasar. Mr. Blinken ya ce a shirye yake ɗauki matakin muddin aka yi aiki da buƙatar da aka gabatar da kotun. Kalaman nasu da yana zuwa daidai lokacin da jam'iyyar Republican ke yunƙurin ƙaƙabawa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya takunkumi, wanda za a iya kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin a cikin wannan mako. Ƙasar Amurka dai ba ta cikin mambobin kotun, amma ta goyi bayan wasu shari'o'i da kotun ta a baya, ciki har da sammacin da kotun ta bayar na kama shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kan yaƙin da yake yi a ƙasar Ukraine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matsalar wanki ta zama tarihi ga ɗaliban jami'ar Bayero da ke nan Kano bai bayan ɗauki da kamfanin Aspira Nigeria Limited ya ƙaddamar na wata katafariyar cibiyar wanki ta zamani. An ƙaddamar da cibiyar ɗauke da injinan wanki sama da 40 biyo bayan nasarar da aka samu a jami'ar Lagos da kuma Ibadan. A cewar Sani Jafar, manajan daraktan kamfanin Aspira Nigeria Limited, nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da irin wannan aiki a Abuja da Zaria da Abia da sauran manyan makarantu a faɗin Najeriya.
University sun zo wajen mu sun ci laundromat nasu baya aiki, ba ruwa, ba wuta, ba machine, ba wani. Sai mun zauna mun tattauna, sai mun ci to bale za mu buɗe musu abun mai kyau. Sai alhamdulillah mun yi abun inganci. Wannan kuran ba a nan kuran za a yi, za a sake yi a Zaria, sai za a yi a Kaduna.
A nata ɓangaren, shugabar tallace-tallace da hulɗa da jama'a Linda Gucha ta bayyana shirin a faɗin ƙasar na matsayin sauke nauyin hidimar al'umma da kamfanin Aspira da kuma jajircewa wajen bunƙasa karatun ɗalibai. Shi ma shugaban jami'a ta Bayero, Farfesa Sagir Abbas, ya bayyana jin daɗinsa kan yadda Aspira ke tallafawa fannin ilimi, inda ke cibiyar wanki ta zamani za ta inganta rayuwar ɗalibai da ma'aikata.
Wannan abin da aka yi yanzu zai taimaka wa ɗalibai, ya rage musu wahalar yin wanki. Sai dai ɗalibi ya kawo wanki sannan ya zo biya, ya shiga ya wanke, ya goge, ya tafi ɗaki da kayansa. Wani abin da ya tara muke nan, muna godiya ga shi wannan kamfani na Aspira.
Har ila yau, shugaban ƙungiyar ɗalibai a BUK ya gode wa Aspira a madadin ɗaliban, inda ya bayyana yadda a baya wanki ya kasance babban ƙalubale.
Wanki yakan bar shi sai weekend ka kasa, ga assignment, ga karatu, ga zuwa library. Amma wannan a cikin minti 5 zaka wanke kaya kala 30 kai guga ba tare da wani sa energy ba, ko baka ci abinci ba za ka iya wanki a nan. Ubangiji Allah ya saka wa wannan kamfani na Biba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ta Golden Eaglets Manu Garba ya ce kungiyarsa za ta nasara kan ƙasar Togo, duk da cewar koda kunnen doki suka sun samu nasara da tsallakewa zuwa matakin kusa na ƙarshe. Masu riƙe da kofin sun doke Jamhuriyar Nijar da ci 1-0 wasan su na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan ƙasa da shekara 17 da suka ranar Lahadi. Nasara ta sa ta kuwa matsayi na biyu a teburin bayan Burkina Faso. 'Yan wasan Golden Eaglets za su kare a matsayi na ɗaya ne don suka yi nasara kan ƙasar Togo a filin wasa na Accra a gobe.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta 22 ga watan Mayun 1973, gwamnatin Janar Yakubu Gowon ta ƙirƙirar shirin hidimtawa ƙasa na NYSC a wani mataki na samar da sulhu bayan yaƙin basasa da aka tsakanin ƙabilun Najeriya. Zalika rana mai kamar ta ma shekara 1972, ƙasar Ceylon da canza suna zuwa Sri Lanka. A ƙarshe, a makamancin wannan rana ta shekarar 2010, wani yaro ɗan shekara 13 a duniya mai suna Jordan ya zama yaro mafi ƙanƙantar shekaru daga Amurka da ya hau dogon tsaunin nan na Everest. Ran katakan labaran barka da asubar kenan, sai kafin mai sallama ga bitar kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ke da saƙon ta'aziyar ga al'ummar Kano bisa ibtila'in da wasu masallata suka fuskanta. A karo na biyu, ƙungiyar ƙwadago ta yi fitali da ta yin bawa ma'aikata naira 54,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnan Rivers Fubara ya ce sai da ya kwashe tsawon watanni 8 a matsayin gwamna ma ba shi da ikon ɗaukar wani mataki. A ƙetare, Amurka na shirin ƙaƙabawa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya takunkumi. Inuwar bagaruwa ga sanyi ga ƙaya.
Inuwar Bagaruwa, ga sanyi ga kaya, karin maganar kenan a wannan rana. A madadin Kola wani Omoni da ya tace su, sai kuma Kamal Ɗin da sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da sahiya.